Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yau ɗin nan 31 ga watan Maris shekarar 2024 daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, al'amura na sake ci gaba yayin da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, suka tattauna da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya musu alkawarin gina musu wutar lantarki ga Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin watanni 30 kacal, ƙauye da birni ko ina za su inganta da wutar lantarki mai kyau ba irin ta baya ba. Wanda mai sauraro in ba za ka manta ba, a bayan bayan nan ne dai sakamakon juyin mulki da kuma takunkumi da Najeriya ko mu ce ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar ɗin, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka yankewa Jamhuriyar Nijar ɗin wutar lantarki. Duk da a baya in aka koma kan tarihi, wutar lantarkin an ba da ita ne bisa yarjejeniya da kuma wasu lamura da aka yi tun a bayan, wanda Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya kowa zai amfana, ba ɗaya ne yake taimakon ɗaya ba. Sai gashi a yanzu haka dai lamarin ba haka ba ne. To a yanzu haka dai rahotanni da ɗumi su da suke fita shine Vladimir Putin ya yi alkawarin samar da wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar ɗin. A ɓangare guda kuma, wani malami a Najeriya ya koka akan wannan lamari da Najeriya ta yanke hukunci akan Jamhuriyar Nijar. Sai gashi a yanzu haka kuma Jamhuriyar Nijar ɗin na sake ci gaba ta fuskoki da dama. Mutaccen malamin dai a Najeriya ya tsage gaskiya tsagwaranta, inda ya bayyana wasu al'amura kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Daga gurin Allah ne. Inda ba daga gurin shi ba ne, to da za a iya ɗauke ta daga wani guri a maida ita wani guri. Misali, yanzu ba akwai uranium a Nijar ba? Arziki mai yawa da zinare mai yawa. Arzikin da Allah ya kimshe a ƙasar Nijar kawai, idan ƙasashen Turai gaba ɗaya, European Union, suna da wannan arzikin kashi 10 cikin 100, sun ce zai ɗauki ɗawainiyarsu na shekara 1000. Kashi 10 cikin 100 na arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Nijar, in suna da kashi 10 cikin 100, duka ƙasashen Turai zai ɗauki ɗawainiyarsa na shekara 100, 2, 3, 4, 1000. To yanzu inda ba minhu ba ne, ba za su iya ɗaukewa ba? Ana sun ɗauke. To Allah sai ba yanda za a iya ɗaukewa ba. To da muka hana Nijar ɗin wutan ma muka yanke musu, yanzu da sun mutu ne? Wannan hana sun ma da aka yi sai ya zamanto shine sanadin alhairi ga mutanen Nijar ɗin. Domin yanzu in ka kalla, shekaran jiya na karanta a labaru sun yi magana da shugaban ƙasar Rasha akan maganar wutarsu. Kuma sun yi alkawari, ya ce zai musu abin da zai iya na su samu wuta mataki na farko na duk ƙasar a amfani da ita cikin wata 30. Sannan a je mataki na biyu na masana'antu. Mu yanzu shekara 60 da wani abu, har yanzu ta taka zama. Jiya an ce national grid din ya collapsing. Ɗazu an ce national grid din ya ƙara collapsing. Yaushe rabon da mi karatu a nan da AC? Ai ina ganin tun kan azumi. Saboda ba wutar, ba ta da wani amfani. To da aka yanke manajar din sai muka cuce su da mi, sai aka amfane su da mi, sai ya zamanto sanadiyan arziki. Kuma Allah sai ya ɗaukaka su. Na ina son Najeriya ta ɗaukaka, na fi son Najeriya ta ɗaukaka fiye da ko ina a duniya. Amma wannan abin sai ya zamanto sanadiyan arzikinsu ya ɗaukaka su fiye da mu, tunda mun zalunce su ne. Mu muka saba alƙawari. An gane Hausa? To anan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati. Duk abin da ke sama Allah ya hore mana. In ba haka ba ma sai ka ga ma'adanin baka san ma'adani bane. Amma Allah ya hore mana ne zaka gane ga zinari, ga azurfa, ga tagulla, ga wannan, ga wannan. Duka tunda kamun wannan akwai zinari, akwai azurfa, akwai farar ƙasa, akwai ƙaro, akwai kaza, duk an san su aiko. Kuma duka ana amfani da su. To wannan arziki ne. Allah shi ya hore mana. Kamun Allah ya hore mana sai da ya hore ma Annabi Sulaimanu alayhi salatu wassalam. Me Annabi Sulaimanu ya ce? Annabi Sulaimanu ya ce wa utina min kulli shay'in. Allah ya ba mu ikon komai. To daga cikin kulle shay'in din da aka bashi, Akwai Allah ya hore ma Annabi Suleimanu yi tasrifi da duk wata halitta da Allah ya bashi iko. Babbar halitta da zaka ce bayan ɗan adam da ita ce mala'ika ko? To annabin Allah ne, kaga aiko mala'ika zuwa gurin shi. Sannan sai mai ka sako ka zo ka ce aljanu ko? To Allah ya ce wa mina shayadi na kullu banna'in. Allah ya ce a cikin shaidanu na hore mushi magina su mai dogon gini mai tsawo wagawas, su nutsa cikin teku, ƙasan ƙasan teku, su ƙwaƙulo mai ma'adanai. Wannan horewa ne. Sannan daga cikin horewan shine ka iya adana abinci ko ka adana abu, horewa ne. Akwai abin da Allah bai hore ba, ba za ka iya adana shi ba. Yanzu za ka iya mangwaro wata 3? Allah bai hore ba ne. Amma yanzu haka kila Allah ya hore mu wasu sun fara abin ne bai zo mana ba. An gane Hausa? Allah in ya hore abu shikenan. Shi ya sanya Annabi Yusuf da aka ce za a yi yunwa, ya fassara ma sarki ya mafarki, ya ce za a shekara 7 ana wadata, sannan ai 7 na yunwa, sai ya ce ma sarkin ya naɗa shi ya zamanto shi ne minista na National Reserve, shi ne minista na Agriculture and National Reserve. Ƙala ji'alni, sai ya ce mishi ka sanya ni ala haza'inil arad, akan taskokin ƙasa. Ni ne ministan ma'adanai, ni ne ministan gona, ni ne ministan reserve na tattalin abu, na ajiye abu. Ya ce me yasa na ce ka sa ni? Ba na ce ka sa ni wai dan na fasara maka mafarki bane, a'a, inni hafizun alim. Ni Allah ya sa ƙwararre ne, na iya reserving ɗin abinci, hafizun kenan, na iya kiyaye abinci. In ka ban abinci zan reserving ɗin shi, na aje shi ya ɗau lokaci bai lalace ba. Alimun, kuma ni masani ne akan haka, ni masani ne akan haka. Bayan ga ilimin, ga aiki da ilimin kenan. Wannan shine horewa. Shi Annabi Sulaiman daga cikin horewan da Allah ya mushi, wanda da yawa ba mu ganewa, shine Allah bai maka arziki kai tsaye kai a matsayinka kai ni na Muhammadu ko kai na Ibrahim ko Malam Muhammadu kai na Ibrahim ko a'a, sai Allah ya ma wani na kusa da kai arziki, to shi ma arziki ne. In Allah ya ma na kusa da kai arziki, shi ma arziki ne. Su Janar Babangida zuwa baya, su Janar Abacha, har lokacin Janar Obasanjo da President Yar'Adua da lokacin President Goodluck Jonathan, suna ba Nijar tallafi na biyan kuɗin albashi in sun samu backlog. Suna taimakon Nijar. In Nijar na da bukata za su taimake ta. Me yasa? Domin Nijar ta taimaki Najeriya a lokacin da duk duniya ta juya ma Najeriya baya, Nijar ta tsaya ma Najeriya. An gane Hausa? To in Allah ya mana kusa da kai arziki, ko da kai bai maka ba, kai ma mai arziki ne.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Najeriya da muka ɗauko muku takaitaccen jawabi na wani shehin malami, inda a yau ya yi bayani akan dambaruwar da ta faru tsakanin jamhuriyar Nijar da ma Najeriya tun asali, wanda ya nuna rashin kyautawa da aka yi wa jamhuriyar Nijar ɗin da kuma zaluntarsu da aka yi akan abin da ya shafi wutar lantarki. Sai gashi su yanzu gaba ta kai su, sai dai a ce alhamdulillah, domin babbar ƙasar nan kuma babbar ƙasa mai hamayya da ƙasar Amerika ta yi alkawarin gina wa jamhuriyar Nijar ɗin wutar lantarki a cikin watanni 30. In ba za ku manta ba, a cikin wannan mako da ya gabata dai aka hango fuskar Vladimir Putin tare da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ɗauke da wata farar selula suna ganawa, suna waya domin ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar da ma ƙarfafa alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Rashan, wanda jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Rashan sun kyautata alaƙarsu ne sakamakon rashin da ake samu na Amerika da Faransa da suke ta wasu abubuwa da bisu dace ba. Nan da nan dai suka ga cewar ya kamata a kyautata alaƙa da ƙasar Rasha domin a amfani juna, duk da dai ƙasar Amerika ta so ta rushe wannan lamari. To a yanzu haka dai za mu tara, za mu jira, za mu raka domin ganin lamarin da zai faru, alaƙar da za ta kasance tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Rashan. Muna addu'a dai, addu'a mai kyau, kuma addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya amsa mana addu'o'in namu.
Allah ya sa ƙasar Rashan da Jamhuriyar Nijar ɗin ya zamana a ce alaƙa ce ta hanyar diflomasiya, ta hanyar tsaro, ta hanyar ci gaba mai ɗorewa, ba wai alaƙa ce ta ci gaban mai haƙar rijiya ba. Muna godiya mai sauraro da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, ayyuta lafiya daga tashar Hausar mu TV.